Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauran mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, a inda muke kawo muku tarihin annabawan Allah da manzanninsa ba don komai ba sai don mu koyi da su a cikin abin da ya shafi aƙidunsu, ɗabi'unsu, halayensu, mu'amalarsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya yabe annabawansa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu da mu koyi da su. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Allah ya ce mu ne muke baka labarin mafi kyawun labarai. Kuma laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Hakika a cikin tarihin annabawan Allah da manzanni akwai abin lura ga ma'abota hankula. Labarin annabawa da yake zuwa cikin Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, buƙata shine ai koyi da su. Ula'ika alladhina hada Allah fa bi hudahu muqtadi. Waɗannan su ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da su, ku yi koyi da ainihin shiryarsu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, idan ba ku manta ba, muna nan a cikin tarihin wani annabin Allah dattijo, shagwagwarmayar da'awa, al'umma ɗaya tamkar da dubu, baban annabawan Allah, ɗaya daga cikin mutum biyu wanda Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe su a matsayin ainihin 'yan lelansa, annabin Allah, baban annabin Allah, kakan annabin Allah, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atamu taslim. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. A yau ma kaman kullum muna tare da abokin shirin namu Malam Umar Abdullahi Sade. Zan yi amfani da wannan dama in yi lale marhabin da Malam Umar. Malam Umar, barka da zuwa wannan shiri namu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da Malam Shu'aib.
Masu kallon da sauraron idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata Malam ya kawo mana tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim a lokacin da ya shiga ƙasar Masar har ya haɗu da wani irin sarki jabbari wanda ya so ya mishi ƙwacen mata. Allah maɗaukin sarki ya tsare Annabi Ibrahim da matarsa. Daga ƙarshe wannan bawan Allah ya ga babu sarki sai Allah, ya sallami mata Annabi Ibrahim kuma ya ba ta kyautar ainihin baiwa wato Hajara. Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim ya waye gari yana da mata biyu, akwai uwar gidansa Sara, sa'an nan kuma ga ainihin abokiyar zamanta ainihin Hajara. Zama ya yi zama har kishi ya fara shiga tsakanin Nana Saratu da ainihin abokiyar zamanta Nana Hajara, inda Allah maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Ibrahim ya bar ainihin ƙasar Falastin ya ɗauko matar shi Hajara ya aje ta a garin Makka. Malam Umar ya yi ƙoƙarin bayyana mana abubuwan da suka kasance a cikin wato a zamantakewa Annabi Ibrahim ko kuma zamantakewar iyalin Annabi Ibrahim wato Nana Hajara da Annabi Ismail a garin Makka, da tarihin ruwan Zamzam, da tarihin girman Annabi Ismail, har ya kai inda Allah maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Ibrahim da ya yanka ɗan shi Annabi Ismail. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri namu ba wai buƙatar mu zalla mu ji tarihin ba, a'a, mu hasko daga hasken annabta. A wannan shiri namu na yau insha Allahu za mu tattauna fa'idoji da alkhairan da wannan kissa ta ƙunsa. Don haka Malam Umar, zan so ka ƙara faɗaɗa mana bayani game da hukunci ko kuma muhimmancin biyayyan mace ga ainihin mijinta.
Na'am.
Idan baka manta ba, a wannan lokaci ka bayyana mana Annabi Ibrahim ya ɗauko matar shi Hajara ya aje ta a garin Makka, daidai a lokacin da garin Makka za ka iya kiran shi da dajin Allah.
Na'am.
Ba gida gaba ba gida baya, ba ruwa babu abinci sai ɗan abin da ya bar musu. Amma ba abin da ya fito a bakin baiwar Allah nan illa ta ce Allahu amaraka bi zalik.
Na'am.
Bi ma'ana Allah shine umarce ka ka ajiye mu a nan. To za mu so mu ƙara jin bayani gamsasshe game da muhimmancin mace ta yi haƙuri da biyayya ga mijinta, musamman cikin abin da bai saba ma Allah ba. Malam Umar, gare ka.
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bayan haka, Malam Shu'aib, na mana maraba da sake dawowa wannan shiri mai albarka wanda muke hasko daga hasken annabawan Allah maɗaukakin sarki. Muna fatan Allah ya haɗa mu tare da su a makoma.
Amin. Amin.
Lalle yana da muhimmanci a kula sosai game da abubuwan da suka faruwa a rayuwar waɗannan annabawan Allah kamar yadda Ubangiji ta'ala ya yi umarni. Kuma kamar yadda ka faɗa, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kawo na Hajara garin Makka, babu kowa babu komai kamar yadda ta faɗa.
Na'am.
Sannan sai ya juya baya sau uku tana tambayarsa ya ya ajiye su a wurin da babu kowa babu komai. Daga ƙarshe sai ta yi tunani, wanda wannan ma abu ne wanda ya kamata a kula da shi ko mata su lura da shi.
Na'am.
Shine wani lokacin za ka samu miji ya yi wani abu wanda ita a matakinta na ilimi bata san wannan abun ba, ko bata san hukuncin wannan abun ba yanayin yadda yake a hadisi ko kuma ayar Alkur'ani.
Na'am. Na'am.
To sau da dama sai ka samu kai tsaye kawai wani lokacin in abun ya saba wa ra'ayinta sai ta Musa.
Na'am.
To amma tunanin da ya kamata ta yi shine ta fara tambayansa tukunna menene dalilin abin da ya aikata mata, kamar yadda ita na Hajara alaihi salatu wassalam ta yi da Annabi Ibrahim.
Na'am. Na'am.
Farko tukunna ta fara tambayarsa menene dalili, sa'annan da ta ji dalilin kuma sai ta miƙa wuya.
Allahu akbar.
Sai ta tambaye shi, Ubangiji ta'ala ne umarce ka da wannan? Sai ya ce mata eh. Sai ta ce masa, idan la yudayyi'una.
Allahu akbar.
Tunda dai kuwa Allah maɗaukakin sarki ne ya umarni da ajiye mu anan, to Allah maɗaukakin sarki ba zai tozarta mu ba insha Allah ta'ala.
Na'am.
Kaga wannan yana nuna abubuwa da dama bayan wanda na faɗa, yana nuna cewa lalle lalle mace tana da abin da ya zama wajibi a kanta shine ta yi da'a wa mijinta, musamman kuma a cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni.
Na'am.
Tunda a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi ingantacce daga gare shi, yake cewa law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Yace wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha hatta tuaddi haqqa zawjiha kullahu.
Allahu akbar.
Yace da zan umarci mace, da a ce zan yi umarni wa wani ya yi sujjada wani koma bayan Allah maɗaukakin sarki, to da na yi umarni mace ta yi sujjada wa mijinta, saboda girman ɗa'a da girman haƙƙi na biyayya wa miji da ke kan mace.
Na'am. Allahu akbar.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na rantse da wanda ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake hannunsa, mace ba za ta cika haƙƙoƙin Ubangiji ba cikakku su zama sun cika har sai ta ba da haƙƙin mijinta.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa walau sa'alaha nafsaha wa hiya ala qatabin lam tamna'hu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Da a ce zai tambaye ta kanta, ma'ana zai buƙaci ya kusance ta alhalin tana kan tozar raƙumi, to ba za ta hana shi abin da ya nema ba.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan yana nuna muhimmancin da'ar mace. Sannan kuma ƙananan uzuri da mace za ta nema da zaran lokacin da zaran mijinta ya buƙaci wani abu, sawa'un na haƙƙinsa ne ta ɓangaren haƙƙin miji akan matarsa na kwanciya, ko kuma abin da ya shafi wasu haƙƙoƙi daban na rayuwa na yau da kullum.
Na'am. Na'am.
Ƙaramin uzuri da mace za ta nema wa kanta ta ƙi yadda da umarnin da mijinta ya mata, wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura, kuma kabira ne min kaba'ir dhunub.
Na'am. Allahu Allahu akbar.
Kabira ne min kaba'ir dhunub, musamman abin da mijinta ya yi umarni da shi shine umarni ne na Allah madaukakin sarki, ko abin da mijinta ya aikata a cikin gidansa umarni ne na Allah ko na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allahu sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yana daga cikin haske mai girma da ya kamata mu hasko daga cikin manhaji na mu'amalar annabawa ko manhaji na mu'amalar matayen annabawa da su da mazajensu.
Na'am.
Na'am.
Malam Umar, ka yi faɗi wata kalma a cikin wannan kisa wacce ta jawo hankalina game da abin da ya shafi zamantakewa.
Na'am.
Bayan Nana Hajara, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda da ita, Annabi Ibrahim ya aje ta a garin Makka, ya juya ya tafi, gata da jariri, gata a cikin daji.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ta kira shi, me isa ka ban mu a nan?
Mm.
Shin Allah ne ya umarce ka ka ban mu a nan?
Mm.
Ya ce na'am.
Na'am.
Sai ta faɗi wata kalma, ta ce idan la yudayyi'una,
Na'am.
in dai Allah ne ya umarni, to ku Allah ba zai tozartar da mu ba.
Mm. Ba zai tozartar da mu ba. Na'am.
Ashe za mu iya fahimtar a lokacin da mai gida buƙata ko lalura ta sa ya buƙaci zai ƙara aure,
Mm. Na'am. Na'am.
to mace ta fahimci cewa wannan auren tunda ƙarƙashin umarnin Allah Maɗaukakin sarki ne, Allah ba zai tozartar da su ba.
Mm. Ba zai tozartar da, musamman kuma ai galibi mazaje suna yin aure ne da sababi.
Na'am,
Ba wai haka kawai zai yi dan tozarta wacce take gida ba.
na'am,
In dai ya kyautata zato abin nan, in dai ya kyautata niyya a lokacin da zai ƙara aure ko lokacin da zai zartas da wani hukunci a cikin gidansa, misali akwai irin misali a ce ko aurar da 'yarsa ko ba wa ɗansa aure, duk waɗannan ana samun saɓani tsakanin mata da miji a irin waɗannan matsalolin.
na'am, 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 na'am,
Ko ƙara aurensa shi kansa, ko aurar da 'yarsa, ko kuma ya ba wa abin nan ɗansa aure.
na'am,
Ana samun waɗannan matsalolin wanda galibi za ka samu maza su suke da gaskiya a cikin wannan.
na'am,
Ba ina goyon bayan mu ba ne mu maza, kar mata su ji cewa muna zuga kanmu, muna cewa mun so kanmu.
na'am. An yi son kai. Na'am.
A
Ta ai shi karatun namu ai tsumagiyar kan hanya ne.
yawa, kowa wata rana mu ɗin kanmu za mu dawo mu bulali kanmu.
Wannan haka yake, haka abin ya gada.
Saboda haka yana da kyau mata duk abin da za ta yi, ni shawaran da nake ba wa mata, iyaye mata a wannan babin shine idan an zo teburin tattaunawa akan matsalolin da suke damun gida, to a ɗora shi akan aya da Alkur'ani, a ayoyin Alkur'ani da suna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manhajin da annabawan Allah suka tafi akai.
Na'am, na'am, na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, gaskiya ne.
Idan an bi wannan to wallahi babu taɓewa, kamar yadda ita na Hajara alaihi salatu wassalam ta faɗa, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min.
Na'am. Khairun min.
Sannan kuma kaga wannan haƙurin da ta yi zai haifar da wani albarkar da watakila fa ba za su iya tuna, ba za su iya hango wannan albarkar ba sai lokacin da abin ya auku.
Na'am. Allahu akbar.
Idan haƙuri ta yi aka auro mata wata, alhalin ta nemi yardan Allah a cikin wannan aiki, shi ma mijinta ya nemi yardan Allah ne a cikin wannan aiki, dukansu suka haɗu a wuri ɗaya suka zauna lafiya, suka yi haƙuri da cutarwan juna, to Ubangiji ta'ala zai iya ƙaddara wata daga cikinsu ta haifi wani ɗa wanda zai amfani dukansu.
Na'am, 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 na'am. Allahu akbar.
Kamar yadda Nana Hajara alaihi salatu wassalam ta haifi Annabi Ismail wanda ya zama misali, sa'annan kuma tsatson Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fito daga gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Sa'annan tsatson shi yasa Abu Hurairah radiyallahu anhu hadisin da muka karanta a halkan da ya gabata yake cewa tilka ummukum ya bani ma'is sama.
Na'am.
Kaga wannan ai albarka ne. Yanzu idan an zo wannan ambatan dan Annabi Ibrahim, kaga ko ba haifi ko ba ambaci mahaifiyarsa ba, ka san dai cewa albarkarsa yana da alaka da gidan Annabi Ibrahim ne gaba ɗaya.
Ƙwaron gaske ma haka yake.
Don haka ɗa na kowa ne, kuma albarkarsa takan shafi kowa da kowa. Shi yasa sai ta yi haƙuri a lokacin da irin wannan abin ya faru, ta danne kishinta, duk da cewa kishi kumallon mata, ta haƙura.
Na'am. Har mazan ma.
Shi ma mazan haka, shi ma ta haƙura da wannan ɗa, ta yi addu'a.
Na'am.
Don sau da dama za ka samu akwai wanda misali sai Ubangiji ta'ala ya nufi mahaifiyar ɗa ta rasu, kishiyar mahaifiyarsa ita za ta amfana da wannan yaro.
Allahu akbar.
Amma sharaɗi shine, sharaɗin amfanan shine idan ta kyautata alaƙa da shi.
Gaskiya ne, domin yaro bai da mantuwa sosai.
Yawwa, idan ta ɗauke shi a matsayin ɗa, to idan shi kuma ya tashi ya zama wani abu, zai ɗauke ta a matsayin mahaifiya.
Allahu akbar.
Amma da zaran ta munana masa, kamar yadda ake faɗa wai kishiyar uwa ba uwa bace, wannan mummunar magana ce, duk da cewa hakan yana faruwa.
Na'am.
In ta munana masa, to lalle ko ba za ta ci gajiyar wannan yaro ba. Allah ya sauke.
To malam, akwai kalman nan ta na Hajara, zan dawo gare ta.
Na'am. Na'am.
Bayan ta fahimci Annabi Ibrahim ya aje ta a gurin da ita bai mata ba, sai ta ce la yudayyi'una, bi ma'ana Allah ba zai tozartar da su ba.
Na'am. Mm. Mm.
So da yawa mace a gidan mijinta, mijinta zai kawo wata doka, sai ta ga an yaka ne don a wulaƙanta ta, ko ya auro wata don a wulaƙanta ta, ko a yi tafiya da wata don a wulaƙanta ta.
Mm. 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 Mm.
To kullum mace ta fahimci cewa duk wani wulakanci, in dai Allah bai wulaƙanta bawan shi ba, wani bai sai wulaƙanta shi ba.
Mm. Ƙwarai.
Kaga a nan sai ta kyautata ma Allah zato, bata ce ma Annabi Ibrahim
Kyautata zato. Ƙwarai. Mm.
Ba za ka tozartar da mu ba.
Eh.
A'a, sai ta ce Allah ba zai tozartar da mu ba.
Allah maɗaukakin sarki ba zai tozartar da mu ba. Na'am.
Don haka kullum mace ta lura da cewa menene idan ta yi, ko da mijinta ya tozartar da ita, in Allah bai tozartar da ita ba, to tana nan a cikin aminci.
Na'am. Kwarai sosai ma. Ai wannan matsala tana da alaka da abubuwa guda biyu ne: tawakkali ko dogaro ga Allah maɗaukakin sarki da kuma kyautata zato gare shi.
Na'am. Allahu akbar.
Idan wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra.
Na'am. Qadara.
Komai yana nan. Idan kishiyar nema ko abokiyar zama aka auro mata, to kowa da arzikinsa.
Allahu akbar.
Idan an raba musu wurin zama ne, ta haƙura da nata, wannan ma ta haƙura da nata. Iya arzikinsa kenan, kowa iya arzikinsa zai ci a duniya.
Allah.
Allah maɗaukin sarki ya sa'an nan kuma idan tana kyautata zato ga mijinta, wannan zai zama wani sirri ne da zai sa mijin nata ya rinka son ta.
Na'am. Allahu akbar.
Dan ɗabi'ar ɗan adam ne baya son wanda zai munana masa zato, kamar yadda Ubangiji ta'ala shi ma baya so a munana masa zato, baya son bawa ya munana masa zato.
Gaskiya. Allahu akbar.
Kai ma haka a gidanka baka so a munana maka zato, kuma kyautata zaton nan zai sa ka sake mata abubuwa da dama.
Allahu akbar.
Wani abun ma laifi ne ma za ga sai mutum ya ɗan kawar da kai, saboda me? Saboda ya san shi ma a wani al'amarin an masa kyakkyawan zato.
Yana nashin tawaya. Na'am. To alga ta malam, game da zamantakewar aure dai gashi muna koyan darussa a cikin gidan Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim.
Na'am.
Wasu matan so da yawa suna ganin da a ce mijinsu ya ƙara aure, ya auro wata, to sun gwammace a ce yana neman matan banza.
Na'am.
Za ka ga mace ta san mijinta yana abin da bai kamata a waje ba. Za ta iya haƙuri, ta yi tahammuli, ta jure, amma kuma ba za ta iya jure ma zama da kishiya ba ko kuma abokiyar zama.
Na'am. Ta jure. Kishiya. Abokiyar zama.
To ban san me za ka haskaka ma al'umma akan wannan ba.
Har wani mummunar magana da suke cewa wai da kishiyar gida gara ta waje.
Subhanallah.
Wannan gaskiya babbar magana ce, kuma saɓawa Allah ne da saɓawa manzannin Allah Maɗaukakin sarki da saɓawa tafarkinsu.
Na'am.
Kuma galibi waɗanda suke irin wannan tunani za ka samu ba wai zallan kishi ba ne kaɗai, bayan kishin kuma akwai ɗaukan ɗabi'u irin na Turawa, wanda wannan saɓawa manhaji ne na annabawan Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
Su kansu Turawan ɗabi'u ne munana suka shigo musu daga shaiɗan daga baya-baya, amma ko wajen sutura da wajen zamantakewan aure akwai nitsuwa a tsakaninsu, akwai kuma samun yarjejeniya mai kyau, akwai ɗabi'u masu kyau.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma daga baya bayan nan sharrin Yahudawa da munanan al'adu sun shiga cikin jama'a da yawa.
Gaskiya ne.
To irin wannan shine zaka ji ana cewa, ko ka ji an ce matan manyan 'yan boko ba sa yarda da kishiya, kuma alhalin ta san cewa mijinta a guest house yana zama da karuwai.
Ƙwarai kuwa.
Kuma galibi su suke hana mazan.
Su suke jiya mazan su fada cikin wannan halin.
Eh, wani suke hana su auren. Eh, sai ya zama sababi kenan na hana.
Shi ne ai. Yawwa, saboda tunda an hana shi ya ƙara aure, to zai nemi wasu matan banza.
Zai nemi wasu, wanda ɗabi'ar ɗan adam ne. Ƙara aure ba tunda ba haramun ba ne, Ubangiji ta'ala ya sanya shi ne saboda wasu hikimomi. Daga cikin hikiman shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya sa namiji zai iya jurar mataye guda huɗu ta ɓangaren ba su matsayi a cikin zuciyarsa, da ta ɓangaren kulawa da su ɗaya bayan ɗaya, da ta ɓangaren ba su haƙƙi na zamantakewan aure.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan Ubangiji ta'ala ya halicci namiji ya zama yana da irin wannan sifar.
Ya ba shi wannan ikon.
Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
Na'am.
Sannan kuma walahunna mithlu alladhi 'alayhinna bil ma'rufi walirrijali 'alayhinna daraja.
Daraja. Allahu akbar.
Dan haka namiji yana da wannan.
Na'am.
Kuma ai idan da za ta zauna ta yi tunani, takamul ne ake samu idan an zauna tsakani, saboda ita bata cika komai na sifar da namiji yake buƙata ba.
Na'am. Gaskiya ne.
A lokacin da aka kawo wata, to akwai wata sifa mummuna da wannan take da shi, waccar ba ta da shi.
Gaskiya ne.
Akwai sifofi kyawawa da wannan take da shi, waccar ba ta da shi. Don haka sai namiji
To ai Malam Umar, akwai wasu ɗabi'u ma da suke bayyana da yawa. Za ka ga sau da yawa wasu alkhairan uwar gida ma bai bayyana sai an ƙara mata kishiya.
ƙwarai
Tana da wasu ɗabi'u masu kyau.
masu kyau.
Shi mijin bai ma jin wannan ɗabi'a ce mai kyau. Sai idan ya auro wata, ya ga wadda ya auro ba ta mishi wannan ɗabi'un, sai ya fahimci a'a, Allah ya ji kanwanci ba don ta mutu ba.
Na'am. Ba ta da wannan. Eh.
Kaga ta kasance tana kaza, tana kaza, tana kaza.
Kwarai.
Kaga mai gida bai gane wannan alkhairi ba sai da waccar ta zo.
Kaga takamul ɗin kenan.
Ehem.
Yawwa, sai zuciyarsa ta karkata zuwa ga wurin wannan ta ɓangaren da take kyautata masa.
Ta ɓangaren kaza
Ɓangaren munanan ɗabi'unta kuma sai kyawawan ɗabi'un waccar sai ya cike.
sai ta shi.
Sai ya zama
To bayan malam, bayan taimakon wato fa'ida da miji yake samu in yi aure ga uwar gida ko uwar gida take samu idan an yi aure, ga taimakekeniya.
na'am.
So da yawa idan mace tana su biyu a gidan miji, za ka ga akwai lalurar rashin lafiya, akwai zuwa makaranta, akwai kaza, akwai kaza.
Na'am. Akwai larurar rashin lafiya.
To idan ke ku biyu ne, to wannan za ta taimaka ma wancan, wannan za ta taimaka ma wancan. Akwai wani malami na je yana wa'azi, sai da zuciyata ta ƙara sauraron wa'azin da kyau.
Na'am. To.
Ya ce so da yawa matar da take ita kaɗai a gidan miji, in ba ta yi sa'a ba, sai wacce take da abokiyar zama ta riga ta shiga aljanna.
Na'am. To.
Sai ji magana ta yi nauyi.
Na'am.
Sai ce idan ku biyu ne a gidan mijinki ko ku uku, za ki samu daman yin azumin Litinin da Alhamis, saboda akwai wani yini da ba kya girki, za ki azumi, za ki samu lokacin karanta Alkur'ani, za ki samu lokacin sallar dare.
Na'am. Da ba kya girki. Na'am.
Amma idan ya zama ke kaɗai ce a gida, ga ki da 'ya'ya huɗu, biyar,
Na'am. Shirya su a tafi makaranta, dawowansu, abincinsu, sannan shirya kwanciyansu, tsaftace gida, kula da shi kansa miji bayan ya dawo, sannan kuma ba shi haƙƙinsa a kullum, tunda kullum yana tare da ita a lokaci a wuri ɗaya.
ehen, ehen, tsabtacewa, sai ga gaba ɗaya 24 hours. Ka gani? Kuma duk da dai shi kanshi wannan aibin ibada ne ai.
Ƙwarai da gaske.
Waɗannan aikace-aikace da mace take ciki gida ibada ne, shi ma ƙarin ibada ne.
Shi ma ƙarin ibada ne. Ƙwarai.
To Malam Umar, bar mu ɗan ƙara gaba, kasu ce mun musu daren mikiya ko?
Kar su ce dai ka na'am.
Yawwa. To Allah ya dace da mu.
Amma dai su yi haƙuri da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi, wanda mu ma kuma muna yin haƙuri da su akan wasu al'amura.
Eh, na'am, haka yake.
Mu maza muna yin haƙuri da su akan wasu al'amura, su ma sai su yi haƙuri da maza akan al'amura da dama.
Na'am,
Ita Nana Sarah ta yi haƙuri ita ma daga baya akan zamantakewansu tsakaninta da Hajara alaihi salatu wassalam.
na'am.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci wannan gida, ya albarkaci gidan, ya albarkace su dukansu biyu.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Wa min dhurriyyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa.
Allahu, na'am,
Kaga tsakanin a gidajen biyu sai aka samu kowace tana da ɗa annabi, kuma kowace aka samu a tsatson ɗanta akwai annabawa.
Allahu akbar. Tsakanin, Allahu akbar. In ka kalle Annabi Ismail, a tsatsan shi aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Ƙwarai sosai ma.
Idan ka kalle tsatsan Annabi Ishaq, a tsatsan shi kuma aka samu Annabi Yusuf da makamantan haka.
Sauran annabawa, ƙwarai, annabawan Banu Isra'ila. Kaga wannan duk lada ne na albarka ne na haƙuri a rayuwa.
To Allah da na gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
To Malam Umar, bari mu je kai tsaye kan ruwan Zamzam.
To.
Ba don komai ba, ka bayyana mana bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi Ibrahim ya aje matarsa a garin Makka, Nana Hajara ta buƙaci ruwa bayan ruwanta da abinci ya ƙare.
Na'am. Na'am.
Ta hau dutsen Safa ko za ta ga ruwa, zuwa Marwa, haka haka haka.
Marwa.
Da ƙarshe Allah ta'ala ya aiko da mala'ika ya haƙa rijiyar Zamzam.
Na'am.
Abun ban sha'awa, ruwan Zamzam ɗin nan tun daga zamanin Annabi Ibrahim ila yau na haza akwai shi, har yau bai yanke ba.
Na'am. Na'am.
To zan so in ji wai menene ruwan Zamzam, tarihin shi, amfanin shi, duk wani abu da ya shafi Zamzam bakin gwargwado zan so mu ɗan tattauna.
To. Na'am.
Daga farko, menene Zamzam?
To Zamzam kamar yadda muka faɗa a baya, ma'anarsa wasu suka ce larabci ne, wasu kuma suka ce ibriyanci ne, saboda Nana Hajara da ta zauna a wajen.
Na'am,
Idan Zamzam ma'anarsa larabci ne, ma'ana wani ruwa ne da aka tattara a lugha kenan, a yaren larabci, wani ruwa ne da aka tattara shi a wuri ɗaya, da yana gudu.
na'am, na'am,
Zamzama shay'a yani dammahu fi makanin wahid.
na'am,
Ko kuma ya zama Zamzam yana nufin kawai wannan ruwan sunan ruwan ne amma da yaren Ibriya.
na'am.
Saboda haka wani ruwa ne da mala'ika ya zo ya toni bigiransa, ruwan ya ɓuɓɓugo sakamakon neman ruwa da Nana Hajara alaihi salatu wassalamu ta yi, kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi nufin amfanuwa da wannan ruwa tun daga zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam har zuwa yanzu, har kuma zuwa zamanin ƙarshe.
Allahu akbar, na'am, Allahu akbar,
Mutane za su dinka amfana da wannan ruwa da wasu albarkoki da ke cikin wannan ruwa wanda ya tabbata.
Allahu akbar.
Manzonmu sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ambaci waɗannan al'amura.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am,
Kafin mu zo kansu, kaga kenan wannan ruwa asalinsa daga ina ne? Daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki yake.
daga, na'am,
Ubangiji ta'ala ne ya umarni mala'ika ya zo ya toni wannan ruwa don a amfana da shi, kamar yadda sauran al'amuran Safa da Marwa mu ambaci cewa ga abin da ga asalinsa daga wurinta ita na Hajara alaihi salatu wassalam, kamar yadda kuma sauran ayyukan aikin haji insha Allah ta'ala za mu zo mu ambata.
na'am, na'am,
Dan haka dai wannan sunna ne muka amfana da shi ta bangarori guda biyu, ta ɓangaren ambaton Allah da kuma ɓangaren amfanin jikinmu mu kanmu.
na'am.
Dan ya tabbata a sunna manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam akan ruwan Zamzam Ya faɗi cewa ta'amu tu'min ne wa shifa'u suqmin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, Allahu akbar.
Shi ruwan Zamzam wani ruwa ne da ake shansa don yunwa a lokacin da ake jin yunwa.
Allahu
Mutum ya samu ƙoshi a lokacin da yake jin yunwa.
Allahu
Sannan kuma shifa'u suqmin wani waraka ne da izinin Allah daga dukkan wata cuta da take damun mutum a lokacin da ya sha Zamzam da irin wannan niyyar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda a wani hadithin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa Zamzam lima shuriba lahu, ma'u Zamzama lima shuriba lahu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ma'u Zamzam lima shuriba.
Wannan kuma hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ruwan Zamzam wato shi amfaninsa yana da alaƙa ne da niyyar da ka sha don shi.
Wato yana maganin duk matsalar da aka sha domin sa.
Domin ta. Idan mutum ya sha da niyyar ƙarin aure, yana fama da matsala a cikin gidansa, sai ka ga matsaloli sun kau.
To. Allahu akbar.
In rashin lafiya wani abu na zahiri kenan, misali rashin lafiya ko gaɓoɓinsa sun yi kaza, ya sha da wannan niyyar sai Ubangiji ta'ala ya kawo sauƙi da izininsa.
Rashin lafiya ne. Allahu akbar.
Idan ya sha da niyyan yaro baya fahimtar karatu, sai ka ga Allah maɗaukin sarki ya kawo, ya buɗe ƙwaƙwalwansa ya fahimci karatu. In ya sha da niyyar kawar masa wani bala'i ko kawo masa wani amfani daga wurin Allah maɗaukin sarki, sai ka ga Ubangiji ta'ala ya nufi wannan abun ya faru saboda me?
Allahu akbar. Na'am.
Saboda wannan sababin shine shan ruwan Zamzam. Da haka dai wannan ya tabbata daga sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa Zamzam yana da amfani, kuma ga irin amfaninsa yana da alaƙa ne da niyyar da ka sha Zamzam saboda ita.
Allahu akbar. Na'am. To Malam Umar, bayani kan Zamzam yana da matuƙar muhimmanci kuma ba barin ka zan yi ba.
Na'am.
To amma dai za mu ɗan numfasa mu je hutu rabin lokaci mu dawo sai mu ɗaura a cikin bayani game da Zamzam.
Na'am. Tayyib.
Masu kallon mu da sauraron mu, ina fatan ana tare da mu kuma ana bibiyan wannan shirin kuma ana jin daɗin shi, ana fa'idantuwa da shi. Za mu ɗan je hutun rabin lokaci kaɗan mu dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A kasance tare da mu.